Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Anas Ibrahim Jikan Yalla. Ina mai farin cikin gabatar muku da sabon shirinmu mai suna A Ra'ayina. Shirin A Ra'ayina shiri ne da zai dinga ba mu damar kawo muku gajerun tambayoyi masu buƙatar hikima da hangen nesa wajen bayar da amsoshinsu. A cikin shirin za mu ringa tambayar 'yan uwanmu da ke kusa da mu domin jin ra'ayoyinsu da kuma amsoshinsu. Ku kuma da ke kallon mu za ku iya ba da taku gudunmuwar a comment section. Shirin A Ra'ayina shiri ne da zai riƙa zuwa muku a kowane sati. Za kuma iya kallon cikakken shirin a YouTube channel ɗinmu mai suna Afsaj TV. Za kuma ku iya bibiyan mu a shafukan sada zumunta kamar haka. To, masha Allah, yanzu kuma za mu tsunduma a cikin shirin Ka'in da Na'in. Shin idan kai ne, yaya za ka yi? Kai ne kake da mahaifiya. Mahaifiyarka tana da abokiyar zama, wacce akasarin jama'a ke kira kishiya. Abokiyar zaman mahaifiyarka ɗin nan, kuna zaune ne a waje ɗaya, kuma kuna zaman lafiya da juna. Kwatsam wata rana sai ka buƙaci mahaifiyarka da ta saya maka babur na hawa domin biyan buƙatunka. Sai mahaifiyarka ta nuna maka cewa ita ba za ta saya maka ba, zai fi kyau ka je ka nemi na kanka ka saya wa kanka mashin ɗin nan na hawa. Sai ranka ya ɓaci. Ganin ranka ya ɓaci, abokiyar zaman nan ta mahaifiyarka sai ta yanke shawarar cewa bari ta saya maka babur ɗin domin ta faranta maka rai. Ta cukuɗa ta cukuɗa ta saya maka babur. Duk da kasancewar mahaifiyarka ta ɗara abokiyar zaman mahaifiyarka ƙarfi, amma a haka ta daure ta siya maka mashin ɗin ka ci gaba da huɗoɗinka a cikin gari. Kuma ka ji daɗi sosai da siya maka wannan mashin da ta yi. Kwatsam ran nan ka dawo daga cikin gari, sai ka gamu da mahaifiyarka da abokiyar zaman mahaifiyarka, wato kishiyar mahaifiyarka, sun dawo daga unguwa. Ga hadari ya gangamo, yanzu yanzu ruwa zai sauka. Shin a tsakanin mahaifiyarka da abokiyar zaman mahaifiyarka wa za ka ɗauka? Kasantuwar cewa mashin ɗin nan mutum ɗaya zai iya ɗauka, kuma ya kasance cewa su biyun nan da mahaifiyarka da abokiyar zaman mahaifiyarka ba su iya babur ba, balle kai ka sauka ka ba su babur ɗin su su tafi gida, kai ka biyo su ƙasa. To don Allah, idan kai ne, wa za ka ɗauka a cikinsu?
Tsaka mai wuya. Uwa uwa ce, amma da alhamdulillah dukkanin su uwaye na ne, saboda al'adance, addinance, duk wanda ta auri baban ka uwarka ce, komi ƙarancin ta komi tsohon ka ce. Tun daga iyaye na biyu, sai in diba cikin su wahe rauni, wahe lahiya, in bi ta lahiyar su tun da tare nake da su. In mahiyata ta lahiya, zan iya ƙyale ta doki a bikiyar zaman ta, kila ita tana da rauni, in ta sha kashin ruwa za ta yi rashin lahiya, za ta zazzaɓi. In kuma wancan ce addan ba ta da lafiyan, mahiyata ta hita rashin matsalar rashin lahiya, zan ɗauki mahiyata da ta duka ta haye ni in hawa da kai ta, daga baya sai in dawo in ɗauki wadda ta sai man babur.
A ra'ayina zan ɗauki ita kishiyar maman nan.
Saboda me?
Sabida ai ita mamana tana da halin da za ta sai ma abin hawan, kuma ta ƙi ta sai ma abin hawan. Kaga kenan ita wannan ta san muhimmancin sana'a. To shi sanya zan ɗauke ta sai in ban mamana, kaga gaba za ta gane amfanin abin.
Ka rama dai kenan.
To ni a ra'ayina a nan gurin gaskiya mahaifiyata zan fara ɗauka. Saboda mahaifiyata ta fi komi muhimmanci a rayuwa. Don ba ta sai mani abin hawa ba, tana da halin ba ta sai mani ba, bai hana in fara ɗaukata a cikin ruwa, kuma mashin kaɗai gare ni, ga abokiyar zaman mahaifiyata, ga ita, ga mahaifiyata, kuma in ban mahaifiyata in ɗau mahaifiya, in ban mahaifiyata in ɗau abokiyar zaman mahaifiyata.
Dan ita ta sai mana abin hawa, in zo in kawo ta, gaskiya ba zan iya irin haka ba.
Kuma kana ganin kamar baka mata butulci ba?
Ban mata butulci ba. In dai za ta yi tunani, ta yi nazari, gaskiya ba zan mata, saboda mahaifiya ta yi komi, ta yi kusa da kowa, kusa da ni a rayuwa. Ba zan iya barin mahaifiyata ba don wai kin sai mana abin hawa. Ita ma za ta iya haƙuri, inda hali in na je na dawo sai in zo ɗauke ta. Wannan shine ra'ayina.
Ni dai ga nawa ra'ayin ina ganin magana ta gaskiya mahaifiyata zan ɗauka. Abin da yasa zan ɗauki mahaifiyata, dole zan duba a matsayina na mai hankali, a matsayina na level ɗina na mai hankali, ina tunanin cewa zan duba irin ɗawainiyar da mahaifiyata ta sha da ni har na girma. So kuma magana ta gaskiya ita zan duba, duk da baka duba zuciyar mutum. Zan yi tunanin ba lallai ne zuciyata ta zama 100% akan menene dalilin da ya sa wannan kishiyan maman nawa ta sai min wannan mashin ba. Maybe ko yanayin zamansu za ta yi wani abun ne saboda ta biyan buƙatar ta tsakaninta da mahaifiyata, ko za ta yi abin don Allah. Amma magana ta gaskiya, in dai ni ne, magana ta gaskiya mahaifiyata zan ɗauka, tunda ita ba za ta kawo abin, ita kuma in dai don Allah ta sai mun, ba za ta kawo abin a zuciyarta ba. Za ta ga muhimmancin mahaifiyata, domin ita ma ta san cewa matsawar ɗanta zai zo ya wuce ta a hanya, ya ga tana tafiya tare da wata, ko da mahaifiyar babana ce, za ta so a ce ita aka fara ɗauka kama a ɗauki mahaifiyar mahaifina kenan, a matsayinta na uwa wadda ta haife ni. To in dai dan Allah ta sai min wannan mashin, ba za ta kawo wannan abu a zuciyarta ba. Ita kuma uwata, wannan abin zai sa ta ji mahimmancin ta, daɗa sanin mahimmancinta a tare da ni. To kaga duk abin da na iya nema nan gaba, matsawar tana da shi, wannan abin zai daɗa bata ƙwarin gwiwa, ta san cewa na san mahimmancinta, kuma insha Allah duk abin da na kawo nan gaba za ta riƙa mu. Tunda maybe da ta riga ba wata niyya ce ko don mun ta cizguna mun ba yasa ta bata sai mun wannan mashin ba. Maybe tana da wata tata manufa.
To shi a irin wannan lokaci in Allah ya kawo shi haka, na farko dai ita mahaifiya ta so ka zama ka dogara kanka ne, yasa ta so ka zama ka nemi kuɗinka da kanka domin ka san zafin nema. Ita kuma duk da ita kuma wannan abokiyar zamanta ta lura da cewa shi fa wannan lokaci mutum in bai da wani ba zai taba zama wani abu ya nemo, in har bai da wani dan source da zai iya samu abin da zai sayi wannan abu, to ba zai yiwu ba. Yasa ita kuma ta kankanta ta baka ka saya. To kuma ita ma ita fa abokiyar zama matar uba ce, matar uba kuma uwa ce. Da haka in a wannan lokaci da aka sa hadari ya taso, ka ɗauki su biyu ne, babu su biyu ne da mahaifiyarka da kuma ita waccan da ta ba da ita ma waccan mahaifiya ce, in fact mahaifiya ce tunda matar uba ce. Don haka ni a gona zan iya ɗaukar ta in fara kai ta, saboda ita mahaifiya ta dama zan iya dawo an kai ta, komai a wannan zan iya, komai ruwa zan iya koma ɗauko ta. Amma ita ko wannan wani lokacin idan mutum ya zo ya kuma, to wata zuciya za ta iya gane cewa ba fa ta haife ka ba. Da haka wanda kar ka fita a wannan lokaci ka jiki. To da haka ni zan fara ɗauko ta ne in kai ta, sannan kuma ɗauko Eh.
Idan dai tashin farko Abokiyar zama mama za ka
Ita zan fara ɗaukowa, saboda uwa ce, matar uba ce. Da haka zan fara ɗauko ta in kawo ta, sannan ita mahaifiyata san dole ne zan koma ɗauko ta. Amma a lokacin da in ka fara ɗauko mahaifiyar ka kawo ta, to wani dalili, to wata zuciyar sai ta gaya maka cewa kar ka koma. Amma lokacin mahaifiya dole zuciyar ka ta ce koma.
To a gaskiya ne ra'ayina, tsakani ga Allah, mahaifiyata zan ɗauka. Shine gaskiyan magana.
Da amma me yasa?
Eh to dalili, ita mahaifiya fa ita ta ɗauki cikinka, ta haife ka, duk wata damuwa ka ta da kana ƙarami kamun ka san kanka ita ke yi har ka zo ka san kanka. Don wani ya zo ma wani abu na kyautatawa, to ai ita kyautatawa da ta yi maka, shi wannan kwata-kwata ta bai iya maka, kuma ba zai iya maka ba. Kuma za ta iya kasancewar don ta yi man wannan, wani abin zai iya zowa ko wani nawa misali, ni ma zai iya mata, ko cikin 'ya'ya haka ko ɗan uwa, za a yi mata abin da ya fi abin da ta yi mani.
To amma fa in ka ji labarin an ce suna zaman lafiya, wataƙila ita ma ta hidima da kai kana ƙarami, tun da gida guda ake.
Eh to ai duk hidimar da za ta yi, na gaya maka, ba za ta kai mahaifiyata ba. Tunda ko ya zan yi kuka, mahaifiyata za ta ji baya.
Kuma har cikin zuciyanka za ka ji baka mata butulci ba.
Ba magana butulci. Ta kanta in ta tsaya ta auna ta gani, ta san ban mata butulci ba. Ƙarshe ƙila ni akwai abin da ne mata wanda ta ji daɗin shi, ko take ganin cewa eh, tabbas nan gaba zan mata abin da za ta ji daɗin shi, saboda ƙila ta ga cewar eh, wannan yaron kirki ne, saboda na samu tarbiyya mai kyau daga wurin mahaifiyata.
Ni gaskiya a ra'ayina abokiyar zaman mamana zan ɗauka. Wallahi ba zan ɗauki mamata ba. Kawai.
Saboda me?
To ai ita fa kaga ta dubi, ka duba yanayin yadda ake zaman kishiya da kishiya. Do dai zaman, amma su suka yi zaman lafiya, suka tashi cikin gidan muka taso ba mu san wani abu ba haka na tsakaninsu, muka ɗauke su dukansu iyaye ne misali. So wannan dalilin shi ya sanya fa har ta iya ta siya min mashin, ganin cewa irin damuwar da nake ciki. To ni ina kallon cewa halaccin da zan iya yi mata kawai shine nima a ranar mahaifiyata ta ƙoƙari ta fahimta, ta gane cewa abin da zan yi a wannan lokacin abu ne wanda zai ƙara riƙe wannan zumuncin. Ka san shaiɗan, shaiɗan ba abun wasa ba ne ba. Dole sai mun yi taka tsantsan da shi. Kada ka bashi wata dama ko ƙaƙa take wadda zai iya yin amfani da ita ya kawo rabuwar kawuna, ya kawo wani zaman lafiya da ya daɗe a ciki. Amma ƙanƙanin abu irin wannan ya zo ya, saboda ana iya sa mata wani waswasi. Daga lokacin ma in wa'ansu suka ji labari suna ce maganin ta kenan. Ai tsinannen kilibibi ƙila ko ya ja mata har ta je ta sai mai mashin ko wani abu. Ka san mutane da sauransu. So amma in kai haka za ta iya ƙara samun wannan ƙwarin gwiwoyi. Sauran mutane ma za a iya zai iya zama wani abun misali da sauransu dai haka. A ga cewa eh, gaskiya an yi halacci a wurin nan. Ita kuma za ta gane, za ta ce eh, ɗana gaskiya ya samu tarbiyyar da ya samu da na bashi saboda ya iya samun ƙarfin zuciyar da zai iya yin abin alkhairi, ya mai da alkhairi. Ka san an ce ana mai da alkhairi da alkhairi. Ni gaskiya shine dalilina da zai sanya in ɗauki ita abokiyar zaman mahaifiyata, in nuna mahaifiyata ce to ke mama ki yi haƙuri. In sha Allah in na kai ta zan dawo sai in ɗauke ki. In sha Allah.